Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tona asirin makiyansa, ka bayyanar da su, Allah ka yi musu abin da kai na baya. Ban yi niyyar yin bidiyo ba saboda wanzami na baya nan, ya yi tafiya. Amma babu yadda za a yi saboda hali, dole ka ɗan yi kira ga matasa musulmai 'yan uwanmu akan wannan hali da ake yi. Abubuwa sun faru har ma taya 'yan kudu an yi wajen wannan EndSARS ɗin a social media, za ga mutum ya ɗauka yana taya su baƙin cikin abin da police suke musu har aka zo aka kawo ƙarshen ta. To ga kuma wani abin ya taso, an taɓa wanda ka fi so a rayuwa, wanda ya fi son ka, wanda ya maka addu'a tun kafin bai san ma, tun kafin ka san za a halicce ka, yi maka addu'a, kuma yake son ka, yake son al'ummarsa, kuma ranar gobe kiyama mu yake fara tashi ya nemo wa rahama. To kai me naka? Ka tara followers, ka tara mutane. Ya ilahi alami, na ɗan ƙaramin posting da za ka yi ka ce kana baƙin ciki a kan waɗanda suke cin zarafinsa sai ya gagara. Amma in ƙanwarka ce ta lukoro ko ta fandogari take yin birthday za ka ɗora ta, ko kuma wani abokinka ne ya samu wani abu za ka ɗora shi, ka nuna farin ciki. In mota ta buge wani ka ɗora ka ce kana baƙin ciki. Akwai baƙin cikin da ya fi ka nuna cewa kana baƙin ciki da waɗanda suke taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Mu fa sani cewa mu dukkaninmu, da waɗanda suke celebrity da waɗanda suke ba celebrities ba, dukkaninmu wakilai ne na al'ummarmu. Kuma daga wannan gurin ne ake haɗuwa ake ganin sakonninmu. Kuma daga inda kake nunawa ba dan riya ba ko dan wani abu, ya kamata duk wani musulmi ya ji a ransa bai ji daɗi ba. Mutane su je Facebook su gani yanda matasa suke dandazo wajen nuna baƙin cikinsu, abun farin ciki. Amma sauran social media kowa ya naɗa hannunsa. Ya lalami na so kake kai ka nuna cewa kai irin sai an tashi wani abu na ƙasa kake da abun nan. Idan an taɓa shugaban ƙasa sai ka ce ka bari haka za ku fito ku yi ta zance a yi waye waye, ba za a taɓa shugaban ku ba. In an taɓa gwamnan ku, ku ne da ɓacin rai. Idan an taɓa ɗan majalisar ku ne da ɓacin rai. Nan wasu wani ya sha tafka a Rimin Gado a cikin 'yan majalisun nan, wasu suka dinga nuna ɓacin ran soyayya an taɓa abin nan. Ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an taɓa shi, ba za ku iya magana ba? Ya ilahi alamina. Wallahi tallahi duniya da kake ganin ta gaba ɗayanta, doranta gaba ɗaya, idan ba ma yin biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, banzaye ne mu, iska ce mu, ban shirme ne mu, shara ne mu. An turo shi ne mu bi shi, mu bi abin da ya zo da shi. Za mu iya bakin ƙoƙarin mu, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Amma wallahi tallahi ba za a zo a taɓa ma'aikinka ba, shugabanka wanda izo maka da gaskiya, wanda da kai baka san a me za ka zo ba, aka zo ka samu iyayenka musulmai suka baka kalmar shahada ka tashi da ita. Akwai garaɓasa da wuce wannan? Sai kare shi ne za ka kasa saboda kana baƙin ciki. Amma in tallan wani abu naka ne, in gurji mutum yake saiwa yanzu ya iya ɗauka fas ya ɗauka ya ɗora a sai gurji da Allah a taya na turawa. Idan fim ne za mu saka mun iya posting kaza da kaza a zo a kalla. Idan wani abu namu ne mun iya, ba mu iya posting ka nuna baƙin ciki akan abin da ake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai gagara. To lallai mu tashi. Ba ina magana akan celebrities kaɗai ba, ba ina magana akan duka yan fim ba, ina magana akan kowa. Idan za ka kare wani shugaban ka, to ka kare, babu shugaba da ya wuce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya duk wa'annan mayaudara ne. In ka ga gudun da za ku sha da su ranar gobe kiyama, da za a ɗauka, za ka ga mutanen da za ka fyaɗar kana gudu, ba abin da za su yi maka. Ka ba annabi ka zauna lafiya, kuma ka nuna baƙin ciki in an masa abu. Wannan shine. Wassalamu alaikum. Ku yi haƙuri saboda rashin wanzami na ne bayanan shi sa ban aski ba. Amma bidiyo na gaban Allah da tunda mu ba masu yawan yi ba ne, zan yi aski insha Allah, saboda ƙorafi da wasu suke yi. Assalamu alaikum warahmatullah.